To a wannan goma ta wuyar a nan ake yin tashe. Kaga wannan ya alamta ma cewar a'a, an yi ta ne don a ɗauke zafin wannan azumin, don a tafi da lokacin. Da safe yara suna ta ƙoƙarin yanka da tsarawa da shirya kayan da za su yi tashen da su da sauransu, ana ta rehearsal ɗin waƙoƙi, ana kaza, ana kaza, ana kaza, sun zama busy. Da daddare kuma su fito su yi su cashe, kafin ka ce me wannan an zaga an gaji, a zo a yi bacci mai daɗi. To sunana Nasiru Wada Khalil. Shi tashe wata al'ada ce ta nishaɗantar da kai, ta isar da saƙo, wanda daga baya ma ta zama har ta neman kuɗi. Asali kamar yadda ka ce, masu yin bulaguro, irin cinikayya da ake yi a tafi Kwari, je Farlomi, a je wannan har irin doguwar tafiya ma sosai irin da wacce ake zuwa irin su Tripoli. Ka san da za ka ga da yawa kayan Libya muna amfani da su. Mutanenmu ko Larabawan su taho ko mutanenmu su je. To a wannan tafiyar in ana yi ana yada zango. Za ka ga ko aikin hajji ne in za a je a yi, akan ɗau watanni. To ana tafiya ana yada zango. To shi wannan yada zangon in an yada zango, to mutane suna yi wa kansu abin da za su ɗan nishaɗantar da kansu. To shi ne tashe. Wani zubin suna yi ne domin ko madugun tafiyar misali idan ya zamana cewar ba za a iya gaya masa wata maganar ba ko wani bayanin ba, to sai a saka shi bayanin cikin tashe. Idan aka yi haka to ko me insha Allahu ya zai gani. Su wanda suka yi sun nishaɗantu, shi wanda aka wa ya nishaɗantu, su wanda suka yi in suna da saƙo sun aika, wanda suka wa ya karɓi saƙon ya ga saƙon ba tare da sun fito sun fuskance shi ga da ga ba. Bahaushe yana da kara yana da kunya, bai fiye yin ga da ga ba. To wannan shi ne asalin inda tashe ya faro. Wasu sun ce ai shi kalmar ma tashe ɗin irin tashin mutum ne daga bacci ya sahur ko abin nan, kamar na lalakwa ai kaga cewa yake cewa tashi gari ya waye. Kaga wannan yana alamta ma da cewar ana tashin mutum ne domin ya shirya wa azumi na gaba. To amma ainihin sunan ne aka cire shi ta nan ta wannan dabarun, amma za ka ga shi tashe wato hanya ce ta nishaɗantar da kai bayan ya shigo ƙasar Hausan, bayan musulunci ya zo, da a wahalar tafiya ake yin sa. Saboda haka yanzu sai ya dawo a wahalar azumi. Shi azumi mutane suna yin wata waƙa, Hausawanmu suna waƙa suna cewa goma ta marmari, goma ta wuya, goma ta ɗokin sallah. Ita goma ta marmari za ka ga ai kowa da sauran ruwa a jikinsa, sai ka manta ma ana azumin. Amma duk inda aka shafe goman nan ta farko, to sai ka ga abin kuma ya dawo mutane ana shiga cikin wahala. To a wannan goma ta wuyar a nan ake yin tashe. Kaga wannan ya alamta ma cewar a'a, an yi ta ne don a ɗauke zafin wannan azumin, don a tafi da lokacin. Da safe yara suna ta ƙoƙarin yanka da tsarawa da shirya kayan da za su yi tashen da su da sauransu, ana ta rehearsal ɗin waƙoƙi, ana kaza, ana kaza, ana kaza, sun zama busy. Da daddare kuma su fito su yi su cashe, kafin ka ce me wannan an zaga an gaji, a zo a yi bacci mai daɗi. Kafin ka yi aune sai ka ga goma ta wuya ta huce. To tana hucewa za ka ga yawan tashen sai ka ga ya yi ƙar. An yi abin da za a yi. To kuma sai a shiga goma ta ɗokin sallah. Har ila yau tunda na gaya ma dama na neman kuɗi ne, Shi za ka ga yara da wannan suke samu su tara abin da za su sai tabarau da agogo da zobe da takalmi, wani zubin har da hula. Ko su haɗa su ba iyayensu su cika musu su siyo ko wani abu. Kowa bankinsa yana nan, abin da aka samu a zuba a bankin, abin da aka samu a zuba a bankin, abin da aka samu a zuba a bankin, don a samu abin nan. Saboda haka goma ta ɗokin sallah da ta zo, hidimar sallah za a yi, ba za ka ga yara suna hidimar tashi ba. To wannan shine hikimar kai shi goma ta wuya, ma'ana goma ta tsakiya, saboda ita ce abu ya yi nisa bai kuma zo wajen ƙarshe ba. To kaga zancen nishaɗi ke, nishaɗantarwa ce da tafi da lokaci. Wannan tsarin ya zo ne misali sai a ce bayan zuwan musulunci wannan abubuwan suka zo. To a shi wannan tashen da ake yi za ka gan shi kala-kala ne. Mata suna yi, maza suna yi, yara mata suna yi, yara maza suna yi, manyan mata suna yi, manyan maza suna yi. Duk wani nau'i yana yin tashe. Duk da cewar maganar da na yi ma na haɗa kayan sallah da waye da waye da waye da waye na yara ne, ai manyan ma suna haɗa kuɗin abin. Za ka ga duk inda suka je za su tara kuɗaɗensu sosai yadda ya kamata, su zo su ma su hidimar sallah da shi. Kaga ya koma me nau'i na neman kuɗi. Ka ba da services na nishaɗantarwa, ka samu kuɗin shiga.
Shin dama waƙen da ake yi a tashe dama can akwai su ko kuwa kowa zai iya ƙirƙirar nashi a lokacin azumi yayi?
Akwai wanda suke akwai, amma ƙirƙira ake yi su waƙoƙin. Ƙirƙirarsu ake gwargwadon zamanin. Ba ma zamani ba, gwargwadon lokaci, yanayin gurin. Tashen da ake a fada, kewayen fada daban ne, na ƙauye daban ne, na gefen tsangaya ɗalibai 'yan makaranta daban ne, na manya daban ne, na mata a gida daban ne. Kowa zai ƙirƙira ne gwargwadon inda ya samu kansa a ciki. Misalin aka ce ga Mairama ga Daudu, ai kaga mata ne manya za su yi ma wannan, ko maza manya su yi. Amma in aka ce kai malam kayi rawa fa, kaga ai na almajirai ne. Aka ce iya ina za ki ga wannan ta taho da ciki, kaga na mata ne. To kuma kowanne ƙirƙirar baya ga yanayin inda ya samu kansa da irin wannan yake yi. Idan ka zo misali koma gidan sarki, akwai ga danda, wanda yake GRA ya san meye danda. Danda nau'i ne na doki da ake hawa da shi, mai fari a cikinsa da cinya, shi ne danda. To amma tunda ka ji an yi abin nan, ai ga danda, ga danda, ai ga danda a sukwane, ga danda dokin kara, ga danda kaza, ga danda kaza misali. Ai wannan ya nuna ma tashe ne da yake maƙwabtakar fada. Saboda haka kowanne gurinsa yake abin nan. Akwai wani abu da bature suke cewa da turanci, we are all prisoners of our respective experiences. Dukkaninmu 'yan kurkukun abin da muke gani yau da gobe ne. Duniyarmu ita ce experience ɗinka. To sannan kuma kowa gwargwadon buƙatarsa. Yanzu idan misali, yanzu ai siyasa aka yi aka gama, zaɓe aka yi aka gama, ko kuma a'a za a yi census nan gaba. To idan akwai wani abu ko a zaɓen da aka yi baya ko a ƙidayar da za a yi gaba da yake ɗan ba wa yara sha'awa ko yake sosa musu rai ko ya shafe su suke da wani abin cewa, to sai su faɗe shi ta tashe. Gidanku ku nawa ne, gidanmu mu kaza, misali kamar population kenan. Ko a zaɓen duk abin da suke kenan.
Saboda haka gwargwadon matsalar da ta zo, gwargwadon yadda za a ƙirƙiri abin nan. An yi akan fyaɗe, an yi akan kora da ake wa mata da ciki, an yi akan irin abubuwan da ake yi wa mata marasa daɗi, ga ciki, ga goyo, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Duk za ka ga akwai waƙoƙin tashe da suke wannan abu. To wannan kenan. Akwai kuma tashe na Nalako da shi bayan nishaɗi akwai wani abu na addini da ya shiga cikinsa. Waɗannan ma ba su fita daga addinin ba, ma'ana ko kuma wani abu na gyaran al'umma fiye da sauran. Shi misali na lako kaga ai gwauro yake kamawa. In aka ce ma gwauro ana nufin wanda ya rabu da mace. Ka san wato shi aure nau'i ne na dattaku. Idan namiji ya fiye saki, ya fiye kasa riƙe mace, to bai isa dattijo ba. To saboda haka wanda ya rabu da mace ko matarsa ta mutu bai ƙara aure ba, bai sake yin wani auren ba, shi ake kira gwauro. Shi ne za ka ji na auren ba ɗaya ce gwauron shekara 5 ya zama gwarangwami. Kenan kaga ai lissafin shekaru aka fara, ba zancen lissafi daga shekarun shiriya ta ɗan adam ta balaga ba. To saboda ai maganin waɗannan mazan masu zaman banza, sai na lako yake kama gwagware. Idan ka lura a tashen nasa ya nishaɗantar da jama'a, amma shi wanda aka kama an bakanta masa, kuma an tilasta masa cewar kada ya bari shekara ta zagayo bai ajiye mace ba, ma'ana bai yi aure ba. Kuma wannan shi ne abin da zai maganin irin fyaɗe da ake wa yara 'yan mata, saboda wanda ya zauna ba auren ta yi gudun ciyarwa yake yi, amma yana da buƙatar mace. Ƙarshe sai ka gan shi ya bi 'yar talla, ya tura ta cikin shago, ko yarinya ya aike ta cikin gida ya bi ta, an yi abin da bai dace ba. In yana da mace ko yana da wannan niyyar, ai ta cikin ido ba zai bari yayi wani abu ba. Kaga tashi yayi ma'ana kenan, ya hana waɗannan mugayen abubuwan. Sannan kuma yawan zawarawa a gari, shi ma wannan tashen na lalako ya yi maganinsa. Domin me? Ba a bar mazan su zauna ba mata ba. Dama kullum al'adar Bahaushe yana ba da, za ka ji Hausarsa tana nuna cewar a ai aure, ai aure. Shi yasa za ka ji yana cewa ma mai mace ɗaya aminin gwauro. Ma'ana mace ɗayan ma ba a fiye santa ba, dan me? Kar ka zama gauron. Kaga ai abin da yake faruwa da gauron haka abin nan ɗinsa, kama shi ake yi, a buɗa masa hoda ko gawayi ko bula, a sa karkiya ta shaƙe wuyansa, a kewaya da shi gari ana kiɗa yana rawa. Me haɗa namiji da rawa babba? A al'ada ta Bahaushe ba ya da yawa. Ka gane? Saboda haka wannan wani abu ne. Don haka a nan nake amfani da wannan damar na kira cewar da gwamnati da hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam, irin hukumomi na Majalisar Ɗinkin Duniya da waye da suke magana irin su fyaɗe, su waye su waye, su dubi waɗannan abubuwan amfanin da suke cikin wannan al'adar tamu ta tashe, a gaya za a zamanantar da su, saboda abubuwan baya suke yi. In banda ma ana ɗan samun ɗan kuɗi a ciki, ai da yanzu ma an daina. A ga yadda za a zamanantar da su domin gudunmuwar da suke bayarwa na wannan abin ya zamana an bayar. In an ga dama za a iya kama gwauro a talabijin a yi masa wani abu. Misali nake bayarwa. So shi yasa nake wannan kira da babban murya ga hukuma da kuma ƙungiyoyi na duniya da suke da ruwa da tsaki akan abubuwa na rayuwa, irin su haƙƙin mata, irin su hana fyaɗe, irin su karatun yara da sauransu. Duk ana shigar da su cikin tashe, ana sanar da iyaye, ana sanar da sarakuna, ana sanar da jama'ar gari.